To fa, an yi sabon bincike a inda aka gano da cewa watan da aka haife ka na da kyakkyawar alaƙa da irin halayyarka. Ku biya ni ku ji me wannan research ya ce akan halayyarku. Wannan research ya ce waɗanda aka haifa a January mutane masu taurin kai, suna da ra'ayin kansu, sannan suna da bin doka a wajen aiki. Kuma a cikin su yawanci ake samun shugabannin ƙasa domin manya-manyan shugabanni ne. Sannan kuma za su iya koyarwa. Wanda aka haifa a February kuwa suna da kaifin fasaha da basira. Mutane ne masu free spirit, sannan kuma suna da hangen nesa. Suna son tafiye-tafiye, suna da alkawari a abota, sannan kuma sun iya kulawa a soyayya. Mutanen da aka haifa a March ko suna da kaifin fasaha da basira kamar mutanen da aka haifa a February, amma mutane ne masu riƙe sirri da alkawari, sannan ba su suka son hayaniyar shiga cikin mutane ba. Suna da kyauta, sannan suna son zaman lafiya. Mutanen da aka haifa a April fa suna da ɗaukar ido. Idan budurwa ce, duk abin da ta idan samari yana kanta. Kuma duk inda suka je sai kaga they dominate, su ne a sama. Mutane masu magana ɗaya kai tsaye, ba sa kwana-kwana. Duk inda suka je son su ake, abokan su naka suna yawan son su. Mutanen da aka haifa a May ko Allah ya ba su muryar waƙa da kuma acting. Mutane ne very social, idan kana tare da su ba kai ba bakin ciki. Mutanen da aka haifa a June ko mutane ne very sensitive, abu kaɗan zaka faɗa ya ɓata musu rai, kuma abu kaɗan zaka faɗa ya faranta musu rai. Mutane suna yawan son su, amma kuma sun iya soyayya, sannan kuma suna da kishi a soyayya. Mutanen da aka haifa a July ko kusan halayyar ɗaya da mutanen da aka haifa a June, amma an ce mutanen da aka haifa a July fa su fi saurin faɗawa depression, sannan abu kaɗan ke ɓata musu rai su ma. Mutanen da aka haifa a August suna wanda suke son su yi aikin gudunmuwa, aikin community, aikin sabil. Babu ko sisi zaki, sannan kuma suna da son family da ƴan uwa. Yawanci ba su da matsalar kuɗi, amma kuma they are hard working. Mutanen da aka haifa a September akwai kaifin basira. Kuma mutane ne kullum za gan su organize tsaf tsaf, amma fa ba sa son a criticizing ɗinsu, a soke su. Sannan kuma idan matsala ta suna kallon ta da kaifin basira su yi analyzing ɗinta. Mutanen da aka haifa a October su ake kira da 'yan sa'a. Duk abin da suka saka gaba sai ga Allah ya ba su sa'a. Amma ba a kada su a wajen musu. Su iya murmushi kuma soyayyar ƙarya, ba a kada su a amana. Mutanen da aka haifa a November su ne masu positivity. They are very motivational, sannan kuma ba su son a fiye yaban su. Amma they have excellent anger management skills. Mutanen da aka haifa a December ko Allah ya ba su sa'a a soyayya. Ba ma soyayya kaɗai ba, har aikin yi ma. Mutane masu ɗaukar risk domin su ci gaba da rayuwarsu. Shin a cikin wani abubuwan da na lissafo ne fi zama gaskiya? Ko kuma wa ka sani wanda halin shi zo daidai da watan da aka haife shi duba da wannan research? Kuma tagging ɗinsa a comment section mu ji. Allah sa mu dace.